Ɗaya daga cikin alamomin da Allah ya girke mana a arewacin Najeriya shine dutsen Zuma, wanda aka fi sani da Zuma Rock. Ga duk mai shiga birnin Abuja daga arewacin Najeriya sai ya yi sallama kuma ya ido huɗu da dutsen Zuma, wanda ainihin sunan shi Zumuwa. Mun samu wannan suna ne daga shugaban ainihin kabilar da suka fara zama ƙarƙashin wannan dutse, wato dagacin Caci, Alhaji Usman Ahmad ko kuma Kwarawa.
Abin na sani, kakanninmu suka gaya muna dalili ana kira shi zumuwa-zumuwa, mai kama zabuwa da mai cin zuma su suka haɗu, mahalba da mai cin zuma. To da yarenmu muna ce iga zumuwa. Hausawa ne sun ce zabuwa, mu mun ce ezu. To kare ezu da mai cin zuman nan shi ne yaka samu sunan Miga Zuma. To yanzu shi ne da tafiya ya tafiya, shi ne ana ce Zuma Rock, Zuma Rock. Amma mu da yarenmu Zuma.
Wannan dutse na Zuma yana tattare da ababen ban al'ajabi da mutane da dama ke fassara su daban-daban. Amma mun samu ainihin bayanin wasu daga cikin irin waɗannan ababen al'ajabi daga bakin ɗaya daga cikin jikokin waɗanda ke da alhakin kula da wuraren al'adu na wannan dutse.
Mutum da ake yaƙe-yaƙe, yaƙi bai taɓa cin mutanen nan ba. Tun da ake yaƙe, saboda me? Akwai guri ɓoyo da yawa. Yanda idan ko da aka zo da yaƙi ne, akwai yanda fa ake shiga. Ina tsammani ko da mutane 1000 ne suka shiga za su ƙare gurin, fiye da 1000 ma za su ƙare. Kuma wannan gurin ramin da za a shiga ma bai wuce, bai ma kai kofan zaure na sarki ɗin nan ba. Amma kuma aka shiga duka za su ƙare. Saboda ikon Allah kawai da mutanenmu gaskiya, a gaskiya suna tsafi a lokacinsu. Suna da kuma al'adu da dama. Idan ma yaƙin ma zai zo ma, akwai alaman da suke gani ma kafin yaƙin ma ya zo. Idan ma ba su zo ba, idan ana cikin zuwa an suka ga dama, idan aka shiga ma a kurmin, hanya zai toshe gaba da sun ɓace kenan kurmin, ba hanya da za su fita kuma. Idan suka zo kuma su yi yaƙin ne, to wannan kuma za su bar shi a buɗe, za a iya shiga. Amma ba haka ba, bako bai shiga kurmin nan gaskiya ya fita. A tarihin shi sun da. Saboda akwai al'adu da dama wanda suke yi. Zan ƙara muku da abin da ma ba ku tambaye ni ba. Ka san akwai waɗansu da suke ƙarya, ƙarya, ƙarya cewa ana ba da mutum a Zuma. To ba mutum su ake ba da ba. Saboda tsadin tsafin kakanmu, kakan kakanmu kenan. Ana shi ƴar shi na farko, wanda ya haifa mace ne. Wanda ya haifa ɗin ainihin shi suke, shi ne farko wanda da suka so su yi tsafi da shi. Tsafin ba a yanka ba ne. Tsafin shi ne jini suke ɗibawa. Na suka ɗiba jinin na shi ne farko abin da aka fara tsafi da shi. Suka ɗibe jinin na shi za a kai shi ainihin gurin tsafin na farko inda suka fara kafa ainihin Zuma ɗin kenan. Abin na sa rashin da wuya ga yaƙi ya ci gurin kenan. Na suka ɗibe jinin nan na mace ɗin da suka kai wannan gurin, haka za ka yi tsafin da shi. Ita ɗin na za a gina mata gurin ta ne daban wanda za ta zauna ba cikin mutane kuma ba. Sai da abinci ne menene za a kai mata, amma jinin suke amfani da shi, amma kuma ba za ta taɓa aihu kuma ba har tafiyan ta ba ta taɓa aihu kuma ba. Dan da suka zo suka ga abin hakan ba zai yiwu ba, zamani ta canza, shine suka mai da shi batun bakin kaza da kuma akuya ɗin nan, suka yi musaya da wannan, saboda ba zai yiwu a tattafar da wannan ba. Dalili kenan. Kuma dalilin tsafin shine kuma ke sawa duk abin da zai fara gurin nan dole ne su sani, saboda yana nuna musu alamu. A har yanzu na da nake magana ɗin nan akwai damisa, ko me yake ce da Hausa ne, mu muna ce da shi daborki da yaren mu. Muna ce da shi har yanzu na yana na ya koɗe, ya gama koɗewa, jimma an yi sa yana fitowa yana sha iska.
Da an yi maganar dutsen Zuma, abu na farko da ke zuwa mai kallo shine fuskarsa, wadda ke ɗauke da alamun idanun mutum da hancinsa. To amma ko mai kallo ya taɓa ganin abin da ke bayan dutsen Zuma?
Wato ka ga wani abu da na lura? Wannan ƙasar Sannan baki kirin da ita.
Ta baka kiran. To ko magana da ake yi cewa ainihin tarihin wannan dutsen irin dutsen nan ne mai aman wuta.
To ai shine ranka ɗin ma na so in tambaye ka in ce wani dalili yasa kake ganin wannan ƙasar ta baki haka?
Akwai alamar gaskiya ba. To na san dai daga irin yan kallace-kallacen da muke, an ce duk inda irin wannan yanayin dutse ake mai aman wuta, ƙasar wurin da ke gewaye da shi an ce za a ganta baka saboda wannan abin da ake ce ma ash, tokar dutsen.
A lokacin da ya aman
Deposit a lokacin da ya aman wutan, in ta zauna ta zanna a wurin shine take koma wannan bakin. Kuma ka san an ce dama kuma ƙasar da ke wurin tana da, me zan kira ta, ya ake ce ma fertile.
To Jigawa ce kenan za a ce?
A ba Jigawa ba, tana da sinadari mai kyau, ba ta buƙatar taki.
Wannan ya nuna cewa za a iya danganta wannan dutsen da tarihin duwatsu masu aman wuta kenan.
To ai in ka lura gabaki ɗaya area, in ka lura za ka ga kaman rukunin duwatsu ne wanda tana iya yiwuwa hakan ne.
Daga
Amma dai mu ka ga ai wannan abin da masana ne za su ba da wannan tarihin, ba mu ba.
Za su iya ba da, za su iya
Amma dai mu kan sai dai masu kallo su ga yadda muke hawa dutsen nan da kyar da kyar. Malam Umar.
Gaskiya.
Ka ga yadda hannu na ya baki ko?
Shine wannan bakar ƙasar dai ina gabatar su dangantaka da aman wuta da ake cewa dutse yana.
Gaskiya ba mamaki, amma dai ya kamata a samu masana su ƙara bayani sosai akan abin ko?
To lalle dai kan kuma wani abun ban sha'awa, wato dutsen Zuma Rock ɗin nan, mutane sun mai da hankali akan fuskar shi.
Can fuska ba.
Wallahi.
Ba su fa mutane ke zuwa su ga bayan nan ba.
Ba san cewa akwai abubuwan shaƙatawa.
Yanzu dai ji dai wannan ruwan da ke gangarowa daga nan.
Kan shi wani abun ban sha'awa ne.
Kai, Allah mai iko. To masu kallon NTA Hausa, yau ga mu dai a bayan dutsen Zuma, kuma gani ya kori ji.
Shi ne kamar yadda Hausa ke cewa.
Ai ƙwarai da gaske, na zaune bai ga gari ba. Mukan dai mun zo yau mun gani. Ina ganin koren zaka zauna, ni kan na gaji gaskiya.
Saboda mun zo mu kashe kwarkwata ido.
Wai Allah.
Yawwa.
Yawa haiki. To a kace gaskiya na baka aiki ba.
Wanda ya shirya. Amma kuma wani lokaci akwai buƙatar masu kallo su riƙa sanin abubuwan da ba su sani ba.
Gaskiya.
Musamman irin abubuwan ban al'ajabi da ban sha'awa da ke a bayan dutsen nan na Zuma.
Ai ka san kamar da muka ambata tun farko, mafi yawancin mutane wannan huska ta dutsen Zuma shi aka sani. Ba a san abin da ke bayan shi ba, ba a san irin abubuwan da Allah ya ajiye a wannan wuri ba.
Duk sanda zan wuce fuskan mutum ita kawai nake gani, sai yau Yau na tabbatar da cewa akwai abubuwan ban
Kowa haka yake cewa. Akwai abubuwan ban al'ajabi a wurin nan sosai ma kuwa. Yanzu dai ko wannan ruwan da ke gangarowa daga nan shi kanshi ya isa abin mamaki. Sai ka tunanin shin can sama wani tafki ne ko ya abin yake?
Kuma ga ruwan nan ba kakkaftawa, tun da muka zo ruwan nan yake zuba har
A ai na ji ai aka ce da rani ne kawai za ka ga wannan ruwan bai zuba. Kuma akwai dan wani tarihi da na ji na ainihin samuwar shi wannan dutsen. A ainihin asalin shi wannan dutse na Zuma, kamar yadda masana suka bayyana, wato yana daga cikin irin duwatsun da ke samuwa ta dalilin irin duwatsu masu aman wuta ɗin nan. To kuma ni na ɗan ga alama haka saboda yanayin ƙasar da na ce maka mun gani, wannan baƙar ƙasar da ke gindin shi. To amma dai ni ba masani ba ne, ban sani ba ko haka din ne ko ba haka ba ne, amma dai
zai iya zama hakan, saboda idan ma aka duba a tarihi an nuna cewa wannan dutsen kusan an gano shi ko kuma yana bayyana shekaru aru aru.
Miliyoyin shekaru aka ce fa.
Kaga waɗannan miliyoyin shekarun ya nuna cewa kamar yadda kake bayyana, kila a tun lokacin ma an samu aman wutar har ya samar da dutsen wanda mutane ba su sani ba. Don tarihi ya nuna cewa duk garin nan babu wani wanda ya zo kafin wannan dutse.
Ka ina, haba.
Kaga ai kila ya faru tun wajen kila farkon kafuwar.
Ai kila tun ma kila babu adama lokacin da.
Dutse ne gaskiya mai ɗimbin tarihi da za a iya cewa yana ɗaya daga cikin duwatsu ma masu ɗimbin tarihi da za a iya cewa a duniya baki ɗaya.
Wannan gaskiya ne. To masu kallo, gani ya kurji kenan. Gashi dai mun zo da kanmu kuma mun nuna muku gane ma idan ku. Kuma a da, ba yanzu ba, wannan wuri an ce matattara ce ta namun daji. Babu irin naman daji da babu nan wajejen. Dan ni akwai wata hira da na taɓa yi da wani maharbi da daɗewa, yake ce mun tun kamun a samu Suleja, a samu Abuja ita kanta, nan wurin suke zuwa harbi.
Ai haka din zai iya zama da gaske, saboda a tarihi da ni duba shi ainihin kanshi asalin sunan dutsen, Dutsen Zuma. An ce ya samo asali ne daga sunan zabbi. Wato daga zabbi ne aka mai da shi Zuma, ake kiran shi Zuma Rock. Wato da nan an ce wuri ne da ke da zabbi bila adadin.
Irin zabbin daji.
Zabbin daji, kuma mutane kawai da sun zo sai dai ka kama zabbi bakin iyayen da kake so. Wato lokacin ma da mutane suka fara rayuwa kenan, sun zo sun iske wurin yana da zabbi. To a hankali a hankali daga zabbin ne sai sunan ya koma Zuma.
Ya koma Zuma. A hankali a hankali, yau da gobe.
Can ya samu asali daga zabbi ne.
To, ya da muna tawa ba ga bure ba.
To kaga shi ma wani abin kuma akwai ma kila yiwuwar cewa zakuna da sauran namun daji sun yi rayuwa a wannan.
Ba mamaki sosai makwa, ba mamaki. To, masu kallo, gani ya kurji.